Na'am, ‘yan uwa musulmi, mun saurari darasi daga bakin Alkanawi daga Kano, Allah saka masa da alheri. Kamar yadda kuka sani, ba mu yi sallan isha'i ba, kuma dama ziyara suka kawo na jalje, kuma sai na roƙe sun ce to tunda akwai jama'a da suka taru a masallaci kamar ku, ya kamata a ɗan musu nasiha ko wasu kalmomi, kuma alhamdulillah sun yi, Allah saka musu alheri. To ni ɗan ta'aliki da dan yi na farko, bayan godiya ma Allah madaukakin sarki da ya dawo da ni lafiya cikin iyalai na lafiya, kuma ina muku godiya da kuka zo ka taru a wannan guri don taya ni jalje. To amma ku sani, abin da ya faru ba wani abu bako, abu ne wanda yake is normal na yau da kullum, mai karantarwa ya samu jarrabawa daga wajen Allah madaukakin sarki sakamakon fitinan makiya gaskiya. Makiya gaskiya nan suna nan da yawa, wadda Allah ne kawai ya san iya adadinsu. An gane wannan? Kafin ci gaba da ta'aliki ko kuma ɗan bayani, ina son yin ta'aliki akan maganan malam da ya yi. Na ɗaya, ɓoye sirri da ya yi magana, wadda Ibrahim Inyas, Alhaji Ibrahim Inyas, yake nuna cewa ba waɗanda suke ɓoye sirri sai amintattu. To idan kuka lura da abin da su ɗan anti suke yi, to a wajen su Ibrahim, Alhaji Ibrahim su ba amintattu ba ne, don wannan sirrin sun zo suna menene? Suna bayyana shi, suna ce kowa Allah ne, komai Allah ne. To wannan sirrin ba sa son a faɗe shi, saboda idan an faɗe shi za a gudu musu, za a kafirta su, za a ce zindiƙai ne. Aturiduna an yukazziba nasu auliya, kuna son mutane su riƙa ƙaryata waliyai ne ko suna kafirta su? To in ba kwa so ku ɓoye sirri. Da haka nan yanzu laifin su ɗan anti da ire-irensa irin su Abdul Inyas, laifinsu shine sun bayyana wannan sirri wadda Allah suke baiwa manzon Allah.
أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Muhalli shahidin shine harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kun ga kalma ta ra'ufur rahim yana cikin sunan nakin Allah da sifofinsa. Allah ma ra'ufun ne rahimun. Sai suka ce, to tun da gashi ana kiran Allah ra'ufur rahim, ana kiran manzo Allah ma ra'ufur rahim, da haka abu ɗaya ne. Tamar raddin da ahlus sunna suka mayar musu a wannan aya shine cewa da aka kira manzon Allah ra'ufun rahimu, an yi taqayyidin sa, aka ce bil mu'minina. An yi taqayyidin sa menene? Da mu'minai. Manzon Allah shi rahama ne, rangwame ne sanadiyan zuwansa ga muminai. Amma Allah matsayinsa na ra'ufur rahim ga muminai ne kawai? Hatta kafirai suna cikin menene? Rahaman Allah da rangwamensa. Dabbobi ma suna ji.
Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahman Ar-Rahim. Mai rahama mai jin kai.
Rahamaniyarsa ta game kowa, hatta kafirai. Inna Allah bin nas.
الله بالناس لرؤوف.
To kaji, sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, bin nasi, mutane gaba ɗaya, da kafirai da muminai, ra'ufur rahim. Amma manzo Allah fa bil mu'minina. To kaga wanda ya ɗauko cin aya yana nuna cewa da siffan Allah da manzo daƙiƙi ne, wawa ne, bai san me yake yi. Gabo ne. An gane wannan? Allah ya sauwaka, Allah ya raba mu da dolanci da gabanci. Bari in je kai tsaye abin da nake so in faɗa. Kamar yadda kuka ganni na fito lafiya kalau. La darara wala dirara. Ba cuta ba cutarwa. Wallahi tallahi ban fuskanci dukkan wani walakanci ko wajen 'yan sanda ko wajen ma'aikatan prison ba. Kowane iri babu. Hasali kan ma 'yan sanda da na je ba mu gana da police commissioner ba, ba mu gana da DC ba. Wanda muka gana da shi ne SP Mahmud. Kuma iyakan ganawanmu da shi kwata-kwata ba ta wuce awa 1 ba. Awa 1 ma me na yi? Statement na rubuta. Cewa ga abin da ake karan ka, suwa suke karo, wasu suke kara na 'yan ɗariƙu, 'yan fitiyano.
Fitina a musulunci.
Fitina a musulunci.
Islam.
Fitnatul islami. Ka san fitinannu ne, duk inda suke fitinannu ne. Sun dace da sunansu. Ba fitina ne isa ba ne, fitnatul islam, fitnatul islam. Me suke ƙara na? Wai na zagi Asal Jarima, na zagi Sharif Saleh, na kuma ce ba na neman taimakon Shehu Tijjani da Inyasi da Abdulkadiri da Ɗan Fodiyo har ma da manzon Allah. A'a, ku saurara, abun tambaya a nan. Dala bidiyo na da na yi cikin Ramadana da audio da na yi, da na ce ba na taimako, suwa na irga? Inyasi, Tijjani, Abdulkadiri, Ɗan Fodiyo, manzon Allah. Me ya sako da cikin sunan su Sharif Saleh? Ko wani shehi? Kaga mutanen nan mun tabbatar muku billahi alladhi la ilaha illa huwa maƙaryata ne, ba su tsoron Allah. Wannan bidiyo yana nan akan YouTube, yana nan a Facebook. Waɗannan mutane ku ambata, ni ba mu ambace su ba. Lokacin ana maganan giwa yake, wake maganan kiyashi? Ku gane abin da nake faɗa. Ana maganan giwa, wake maganan kiyashi? To amma kaga abin da suka rubuta cikin complaint ɗinsu. To shikenan, na rubuta statement. Ba na rubuta statement, sai OC legal ya zo ya same ni, ya ce, "To malam, tunda ka rubuta statement, za a tafi kotu." Na ce, "Bismillah." Billahi alladhi la ilaha illa huwa, iyakarta kenan. In wani ya faɗa bayan wannan, Allah ya tsine masa albarka. Iyakarta kenan. Kuma a sama aka yi. Ba mu gana da DC ba, mataimakin police commissioner, ba mu gana police commissioner ba. Iyaka wannan mutum shi kaɗai ne rubuta statement. Sai na tafi. To kafin na je gurin, dama an gaya mu me zai faru. Sama da sati guda an ce za ka je wajen 'yan sanda, za ka ba da statement. In ka ba da statement, za a je kotu. In aka je kotu, alkali zai kai ka kurkuku. Har ma wani tsohon gwamna ya kira ni cikin gwamnonin da muka yi a nan Bauchi, Allah saka masa alheri. Ya ce, "Malam, ga labarin da na samu tun ina gida, na gaya musu kafin sati guda." Ya ce, "Ga gadar zare da aka shirya maka, amma ni ka zo Abuja ka yi sati guda, mu mu ɗauki mataki na kotu." Sai na ce masa, "Wallahi ni ba zan je Abuja ba." Na ce, "Je Abuja ce na gudu?"
Ku tuna lokacin da na ce ni ba inda zan je. Ya ce to ka tura lauyanka, na ce ni da kaina zan je ni. Da zan tafi ƙungiyar Shabab da sauran wasu ƙungiyoyi da matasa suka ce za su raka, na ce musu a'a, ba abun ana so a je a nuna yawan magoya baya ba ne. Bauchi zan tara. Na ce ni mutumin da zan tafi da su mutane uku ne. Abdulmalik gashi, sai Malam Yaƙo. Bayan su, billahi alladhi la ilaha illa huwa, na ba da muka tafi da su.
Na zo zan je aka ce na Yaƙo.
Ga mana alaramma ne. Zai ce ban yadda. Ya kawo reference a dokoki na ƙasa. Ya ce a dokan ƙasa, case ɗin malam, doka ta yadda a ba da beli. It's a bailable case. Ya gaya ma alƙali. Alƙali ya fuskanci prosecutor OC Legal na da ta cewa, ya ce masa ban da objection, ban da abun cewa. Ya ce discretion na kotu ne. In ta ga dama ta ba da beli, in ba ta ga dama ba, ba za ta bayar ba. In ta ba da beli ba ni da ja. Kaga yayi adalci. Aka tambaye shi, kun gama bincike akan malam? Ya ce mun gama bincike. To kaga inda ba gama bincike ba sai a ce a je a ajiye ni sai an gama bincike. To ya ce sun gama bincike. Kaga a ce ma a kai ni kurkuku sai gobe bata taso ba. In ba da bi doka. Amma sai alkali ya ce a kai shi remand na kwana guda, gobe a zo don yi ruling. Sai to shike, na ce masa to na gode. Bayan kalmar na gode ba abin da na ce. Da muka je akwai masallaci a ciki. Aka yi, ni na yi limanci. Muka yi sallah. Alƙalin ma ya bi ni sallah. Bayan idar da sallah sai na waiwaya ina duba ɗalibai na. Sai na ga wannan Afakallah. Sai na ce masa don Allah ka tafi masallaci na nan kenan. Ka tara jama'a ka ce musu ban yadda wani ya je yi zanga-zanga ko ya tada rikici ko ya tada fitina a kaina ba. Har na ce in ma wani ya yi ka ce Allah ya isa, ban yafe masa ba. Kuma alhamdulillah daɗin da na ji ba ku yi ba. Kaga wannan ita ce tarbiyya, ita ce ɗa'a. Idan wanda yake karantar da kai ba da shawara ya ce kar a yi kaza, to kar a yi. Domin su waɗanda suka ƙulla wannan abun, abin da suke so ku yi rigima, a yi fitina, a kira ku da sunan 'yan ta'adda. Daga nan a samu daman cutar da ku, a rasa rayuka, a zub da jini. Ba wani mai karantarwa da zai so a zub da jinin ɗalibansu ko mutanen gari. Amma abun baƙin ciki, waɗanda suka tada wannan abu har akwai mai gida. Ya za mai gida ya tada fitina yadda za a tada rikicin addini a jihar ka? Kai da kanka, abu ne da ke da alaka da aƙida. Yau in ka ce za ka yi faɗa da ni a wannan babi, wallahi ba da ni kaɗai kake faɗa ba. Duk ahli sunnan Bauchi kana faɗa da su, duk ahli sunnan Najeriya kana faɗa da su, duk ahli sunnan duniya. Amma saboda daƙiƙanci da mummunan shawara suka ɗauki wannan mataki. Plan ne aka shirya, is a well planned. To amma ba su ci nasara ba. Me ya ci nasara ba? Ni dai daraja ta da kima ta ta ɗaukaka, su kuma darajansu da mutuncinsu ya zube. In ka samu mutane 10 a cikin Bauchi, billahi ladhi yadda aka gaya min ina kurkuku, mutum tara tsine musu albarka suke. Da yara da mata, nan fa na Bauchi kenan, ba sauran ƙasashe ba, ba sauran garuruwa ba. To wa ya ci nasara? Ni na ci nasara. Wallahi ni na ci nasara. Sharri ne aka kulla, sai Allah ya mai da shi menene? Babban cin nasara, Malam Kakisu ya faɗa Ramadan, shine babban cin nasara ga mai da'awa. Aƙidarka da kai imani da ita. An gane?
Aƙidarka da kai imani da ita, a ce jarrabawan da aka yi maka baka kau a kanta ba, to ka ci nasara. Aƙidan da za a kai ni kurkuku, na kau a kanta? Har yanzu ina maimaitawa, ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon Shehu Tijjani, ba na neman taimakon Abdulkadiri, ba na neman taimakon Shehu Dan Fodiyo. Kai, na manzon Allah ma ba na nema in na shiga musiba. Shin
وإياك نستعين. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله؟ أإله مع الله؟
لا.
أإله مع الله؟
أبدا.
قليلا ما تذكرون. الذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم. ويوم
القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Allah muku albarka. Allah muku albarka. Lalle.
الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Sai na fassara wannan aya, sai na fassara ta.
أرجل يمشون بها، أم لهم أيدي يبطشون بها، أم لهم أعين يبصرون بها، أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم.
Ku kira su, ku kira su.
فكيدون فلا تنظرون. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. أن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، هو مولانا، هو مولانا، هو مولانا، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم. أنا دمرناهم، وأنا دمرناهم، وأنا دمرناهم وهم أجمعين.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول
منه الجبال.
ومكروا مكرا كبارا ومكروا مكرا كبارا. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك. ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد.
Ya isa, sako ya isa, sako ya isa. Sako ya isa, sako ya isa. Allah ya ce, da Allah ku ɗan saurara. Innal ladina tad'una min dunillahi. Allah ya ce ibadun amsalukum. Allah ya ce waɗanda kuke kira wadda ba Allah ba, mutane ne kaman ku. Manzon Allah mutum ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba shi muke bauta ma ba.
أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Allah.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ibadun amsalukum, mutane ne kaman ku. Manzon Allah mutum ne, Annabi Ibrahim mutum ne, Annabi Isa mutum ne, dukkan annabawan Allah mutane ne.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا، وما أرسلنا قبلك إلا
إلا رجالا نوحي إليهم.
إليهم.
فاسألوا أهل الذكر.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To yayi. Allah ya ce, wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim fas'alu ahla dhikri in kuntum. Allah ya ce duk waɗanda muka aiko gabaninka mutane ne. In ku jahilai ne ba ku sani ba, ku tambayi masu ilimi. Saboda hakan nan ba a roƙon kowa sai Allah. Ka samu Allah, ka rasa Allah. Wannan ita ce aƙidan kowane musulmi. Yau idan muka zo muna roƙon manzon Allah, menene bambancin mu da Kirista da suke roƙon Annabi Isa? Wallahi ni ban taɓa tunanin wannan kalma wai za ta kawo rikici a ƙasar nan ba. Wallahi ban taɓa tunani ba. Ban taɓa tunani ba. Wallahi wannan abin da ya faru akwai aya. Akwai wata mata daga gabarin garinku ne ko? Yanzu maganan da ake, matan tana gidana. Kun san abin da ya faru da ita? Wallahi da kuka ta tafi kofan kurkuku, cewa sai dai a rufe mu tare da ita. Ita ta ba da ranta. Ta tafi kotu can har wajen alkalin ta je. To kaga idan mace za ta yi haka akan al'amarin da ya shafi aƙida, tauhidi, akwai mai hankalin ɗan siyasa da zai shiga wannan rikici? Tsakani da Allah, mai hankali zai shiga wannan rikici?
Akwai matan da ta kwanta a asibiti ba ta da lafiya.
Akwai matan da ta kwanta a asibiti ba lafiya saboda wannan abin da ya faru, saboda tsare ni kawai da aka yi. Akwai waɗanda tun radda aka tsare ni, billahi allazi la ilaha, ba su rumtsa ba, ba sa bacci, a cin abinci. To yanzu wannan ko addu'a suka daga hannu suka yi a kanka, ya za ka yi ka kare?
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم يرجع عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم.
Idan ba ku manta ba, na ba ku tarihi na Albarmaki da shi da ɗansa. Albarmaki ya yi shugabanci, shugaba ne wanda ake girmama shi. Sai Allah ya jarrabe shi, sai ya rasa mulki. Bayan ya rasa mulki, sai aka kai shi kurkuku da shi da ɗansa na cikinsa, wadda su suke kullawa su warware komi, su suke sai abin da suka ga dama. Dukiyan gwamnati na hannunsu, duk wata kaddara ta gwamnati tana hannunsu. Irin magana da ake faɗa, yatabawwa'u haisu yasha, abin da suka ga dama suke. To bayan an ƙwace mulki ɗin, an kai su kurkuku, ɗan sai ya fashe da kuka, fashe da kuka, yana ta kuka, yana ce, "Ya baba, jiya muna cikin daula, mu muke cewa a yi A yi, a bari, a bari. Sai abin da muka ga dama mu ci, sai abin da muka ga dama mu saka. Yau ga muna cikin kaskanci. Sai uban ya ce masa, ayya ya kai ɗana, ɗan adam yana mantuwa, amma Allah baya mantuwa. Ya ce ba abun mamaki ba ne, lokacin da muke mulkin nan akwai wani bawan Allah da muka zalunce shi, muka yi amfani da mulkinmu muka zalunce shi, muka cuce shi. Mu mun manta, amma Allah bai manta ba, shine kama mu. Sai sa muke cewa albishirinka, idan an kai ni kurkuku saboda na yi magana ta tauhidi, idan an kai ni kurkuku saboda addini, to ba abun mamaki ba ne kai kuma wata rana ka je kurkuku saboda sata. Ko gane ba ne? Abun mamaki ba ne. Ko gane ba ne? A sau nawa ne bawa ya wayi gari yana shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya dawo bawa? Sau nawa ne talaka ya wayi gari babban mai arziki, babban mai arziki ya wayi gari talaka? Sau nawa ne mutum yana kurkuku ya fita ya zama shugaban ƙasa? Sau nawa ne mutum yana shugaban ƙasa ya koma kurkuku? Da yawa. Kalla, kalla, kalla.
إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا، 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 لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا، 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 لا تطعه واسجد واقترب.
Yayi. Saboda hakan nan an ci nasara, wallahi an ci nasara. Kamar yadda na gaya muku, abin da Malam Kakisu ya faɗa, wallahi ni babban
Wallahi yadda ka san yanzu suke sauka.
To ai ka ta wannan yana ce mu'jizar Qur'ani kenan. Mu'jizan Qur'ani, in wani abu ya faru sai ka ji kamar yau ayat ta sauka. Da haka Qur'ani na jiya ne, na yau ne, na gobe ne. Babban nasarar da aka ci, wannan aƙida tamu bata girgiza ba, kuma ba za ta girgiza ba. Barazana da mulki, barazana da kuɗi, wallahi ba zai canja aƙidan mu ba, insha Allah. Wala ba zai canja ba. Saboda haka an ci nasara. Ku je ku yi ta yin haƙuri da Allah, jama'a, ya haƙuri.
Hayaki fidda na koko.
Ai da Allah ku ƙara haƙuri. Nasara sai an yi haƙuri. Annabawa sun sha wahala, manzanni sun sha wahala, amma da suka yi haƙuri sun ci nasara. Annabi a wane ne? Ibn Taymiyya a kurkuku ya mutu. Na shekara 1 ko shekara 2 a kurkuku. Abin da ya samu Imam Ahmad ne ya same ni. To me ya sabo a ciki? Ba wani sabo a ciki. Wallahi ni hankali na a kwance ke lokacin da nake kurkuku ɗin nan. Sai na ga kamar wani duk ɗalibai na ne ma.
Hatta controller nasu ga baki ɗaya, controller nasu wala sai da ya zo ya gaishe ni. DC sai da ya zo ya gaishe ni. Kuma duk inda aka motsa aka ma ce, "Malam, kana buƙatar wani abu?" Gana haske ba ne kan ne, gana haske ba ne. Sai abin da na ga dama nake ci, sai abin da ga dama nake sha. In na yi karatu na gaji, na yi bacci.
Allahu akbar.
Ga wani janar kusa da ni, shi ma in yayi bacci gaji ya buɗe Bible, ya mi ta hira.
Wa'azi kai karatun Qur'ani.
Dai wa'azi da karatun Qur'ani. To alhamdulillah, me bako a ciki? Wallahi babu bako. Da ka kwantar da hankalinku, kar ku ji komai, ba komai wallahi. Yawwa, an ci nasara. Yawwa, an ci nasara. Yawwa, kamar yadda nake gaya muku, duk inda ake kaiwa an fa kai ni. Kun ga gidan kurkukun nan ba shine zuwa na na farko ba. Lokacin Abacha na je, muka zauna da wani mejo Inyamuri ne. Lokacin an zarge shi da juyin mulki wa Abacha, shi da Oladipo Diya, abokin hirana ne. Na taho na bar shi a can. Sai ga wannan karo kuma Air Commodore, muka zauna tare da shi, na taho na baro shi a can. To me bako a ciki? Kaga na je kurkuku, na je ofishin iya, na je gidan sarki, duk an gayyace ni. Na je wajen CID, na je wajen DSS nan a Bauchi, na je wajen DSS Abuja, Army Barrack ma barrack na je ni, har military police na je ni, civil defense na je. Yanzu ni ba inda ba kai ni ba, lahira ne rage. To yanzu da me da ka mun barazana? Ba wani abin da ka mun barazana. Igiya na huɗu.
الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم
إيمانا
وقالوا حسبنا الله
ونعم الوكيل.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم
يمسسهم سوء
واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم.
Alhamdulillah, mu gode.
إنما ذلكم الشيطان
يخوف أولياءه.
فلا تخافوهم
تخافوهم تخافوهم
فلا وخافون إن كنتم مؤمنين.
To kun ga abin da suka faɗa? Allah ya ce wala takafuhum, kar ku ji tsoron su. Wa kafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minin, ni da ku ji tsoron ji Allah. Haka mu da muke tsoro sai Allah. Allah muke tsoro. Amma wani ya mana barazana ya kauda mu kan wannan aqida, wallahi ba zai yi ba, insha Allah ba zai yi ba. Kuma mun yi koyi, alhamdulillah, ba mu bar 'yan sara suka ba, ba mu bar 'yan wiwi ba, ba mu bar 'yan ƙwaya ba, ba mu bar 'yan codeine ba. Alarammomi ne ga sunan zur. Ga malamai. To mu gode ma Allah. Duk abin da Allah yake wa ɗan adam ya mana, mu gode ma Allah. Saboda hakan nan wannan abin da ya faru darasi ne, aya ne ga mai hankali. Allah mun gode maka godiyar da ba ta da iyaka. Yadda kuka taru a nan ranar Juma'a, ku saurara ku ji, akwai manya-manyan malamai da za su taru a nan. Wallahi saboda ban san adadinsu ba, sai dai nan ambata muku waɗansu kaɗan ne kawai daga cikinsu. Akwai Sheikh Adam Abdallah, dodon 'yan bidi'a. Akwai Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata. Akwai Sheikh Alkasim. Duk suna kai wala suna ta zuwa da su ran Juma'a. Ku zo ku sha karatu na tauhidi. Bauchi ta zama santa na tauhidi. Bauchi ta zama markazu sunna. Mu gode ma Allah. Bauchi garin Yakubu. Hasbunallah.
وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير عما يشركون.
Allahu akbar. Allah mun gode maka. Duk wanda yake da alola ya zauna inda yake da mai isha'i, wanda kuma bai da alola ya je alola. Mun gode. Malam kaki su yadda kuka zo lafiya, Allah kai ku gida lafiya.